Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsalle Ɗaya, kashi na 7, na marubuciya Momin Mohsin, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Lokaci ya ja sosai, wanda a cikin shekara guda da suka yi a gidan har Lawisa sun saba sosai da chatting ita da Yaya Tahir. Sosai yake sa ta nishaɗi da kalamansa masu daɗin gaske. A da idan yi mata magana ba ta wani kula sosai, sai daga baya bata san me ya ja hankalinta kan shi ba, ta samu kanta da jin daɗin hirarsu. Voice note da video call su ne sana'arsu. Da zarar an ce Yazid ya fita, su masu Iman sun tafi makaranta, haka za su ɗauki dogon lokaci suna abu guda. Kasancewar Yazid ba zaune yake ba yanzu, shi yasa bai fahimci yanayin da take ciki ba. Duk da ya fara fuskantar canji daga gare ta, sai dai bai ɗauki hakan da zafi ba. Ya san shi ma baya samun lokacin zama da ita balle ya yi complain. Ana cikin wannan yanayi ne biki ya taso daga ɓangaren su Lawisa can Maiduguri. Kanwar Tahir ɗin ce ake ma aure, za ta auri wani babban ɗan kasuwa da ake ji da shi. An fito da ankuna kala shida, tun daga ranar Litinin za a fara event har zuwa ranar ɗaurin aure. Ana ɗaurawa kuma ango zai fice da amaryarsa a ƙasar waje. Tunda take bata taɓa jin ɗokin biki irin haka ba. Bata sani ba ko dan bikin zai tara family da kuma manya-manyan masu kuɗin family ɗinsu ne oho. Da daddare bayan duk su Iman sun yi bacci, su ma suna nasu ɗakin, take ce masa, "Diya, bikin su Usaiba ne ya taso, dan harfin da anko kala shida. Baka ga kayan ba, sun yi masifar kyau ga tsada, dole dole in ka saka a kalle ka." Danna kwamfuta yake ba tare da ya dago bai ce, "Masha Allah, amma ke guda nawa zaki?" Wata rai ta ce, "Ban gane ba diya, guda nawa fa kace? Kowa yayi duka shidan sai ni ce za a ware ma?" Kallon ta ya sanne ya ce, "Jimallan kuɗin nawa ya kama?" Murmushi ta jin abin da ya ce, kenan zai mata ɗin, sai ta ce, "Duka kayan in banda takalma da gyale sun kama 300,000 cif." Duk idanuwansa ya zuba mata yana kallon ta da tsananin mamaki. Ya ce, "Lawisa, 300,000 fa kika ce, ke yanzu idan na kirgo na baki sai ki amsa ki je ki sayi kaya? To ki yi haƙuri. Ba ni da 300,000, zan baki 100,000 ki sai wanda za su zama wajibi, amma ban da waɗannan kuɗin. Kin sani ke ma, kin san halin da muke ciki, bacin rufin asirin da Allah ya mana da yanzu ba wannan zancen ake ba." Bata taɓa jin Yazid ya ɓata mata rai irin yau ba, bata taɓa yin musu da shi ba sai yau cikin ɗan ɓacin rai kaɗan ba tare da ta hasala sosai ba ta ce, "Daɗin Shahid, wace magana kake fa? 300,000 set kala biyu fa zan saya, ko ma ba complete ba, dan Allah kan miya ka da kai." Ransa ne ya fara ɓaci ya ce, "Lawisa, baki taɓa yin musu da ni akan wani abu ba sai akan wannan?" Ba su taɓa jayayya akan abu, in har ya ce ga yanda ya za a yi shikenan za ta ce mashi, amma yau me yake shirin faruwa da su? "Lawisa, me ke damun ki? Kina ƙoƙarin yin abin da ba halinki ba? Ban san ki da kafiya da naci ba, sannan kin sani in har ina da halin kuɗin nan fin haka ma zan yi miki. Me yasa yanzu kuma kike so ki saba min?" Hasala ce ta ce, "Tunda ba za ka yi min ba, zan yi da kaina, ba zan zauna komai ka ce min baka da halinsa ba. Duk wasu hidindimun mu idan na zo da su sai ka ce ai ba yanzu ba ne. To na fara gajiya wallahi." Tana faman faɗar haka ta tashi ta bar mishi ɗakin. A ranar baki ɗaya yanda suka saba kwana guri guda, daban-daban suka kwana. Washe gari sai ta ɗauki fushi da shi, ko breakfast ma bata haɗa ba. Sai Iman ce ta yi. Sauƙin ma weekend ne. A daren tana barin ɗakin Yazid ɗin ta koma nata, ta kira Tayi ta ce mishi, "Yaya, ba ka ce da abin da nake so in faɗa maka ba za ka yi mini?" Cike da tabbaci ya ce, "Yes, na faɗa." Ta ce, "Kuɗin ankon Usaiba nake so ka bani don Allah." Dariya ya sannan ya ce mata, "Aha, to ina sweet daɗin Shahid ɗin naki? Na zata ai ATM kawai zai baki irin wannan ƙauna da kuke ma juna." "Ya dan Allah ka bar wannan magana, cewa fa bai da hali 300,000, bai da halin 300,000, wai sai dai kawai ya bani 100,000." Dariya ya sake cike da shakiyanci ya ce, "To ba dole na ce haka ba, Lawin baba, da na ce abu kaza kan mijinki zaki ringa ta da jijiyar wuya, ke waye da waye, kina son sa waye mutu waye dawo. To yanzu kuma sai na ji sabanin waccan maganar." Cike da haushi ta ce, "Ya ba fa dan baya so na ba ne, kawai dai yanzu baya son kashe kuɗi da yawa kamar da.
Kuma ni ina da buƙatu, haƙuri na fara ƙarewa. Sosai yake cikin nishaɗi ya ce, to na ji wannan. Amma abin da nake so ki gane shine da a ce san da yake miki ya kai har ya kawo, duk inda zai shiga ya nemo miki kuɗin zai nemo ko don farin cikin ki. Ki yarda da ni abin da nake faɗa akan mijinki. Mijinki ya daina yi da ke. Sai ta kama kuka saboda maganar ta shige ta kuma hankalinta ya tashi. Gani take kamar haka ɗin ne. Shi kuma dama so yake ya ringa tunzura ta akan hakan saboda haushin yadda take nuna masa son mijin nata yake. Bai sanya aka yi ba yake jin matsanancin damuwa a kanta tun wayar su ta farko da suka yi kafin ta je gidansa. Randa ta je kuma abin ya ninku fiye da kima. Kullum mafarkinta yake yi, da ita yake kwana, da ita yake tashi. Ba wata mace da yake ji irin haka kamar Lawisa. Dan kamanninta ya yi masa ainun kuma ya sha alwashin sai ya samu abin da yake so a gurinta. Lallashinta cikin wata siga wacce namiji yake amfani da ita domin yaudara. Wannan lallashin da yake mata mijinta ne kawai ya dace a ce mata wannan lallashin. Ita kanta ta san hakan ba daidai ba ne, amma ta kasa tankwara zuciyarta akan ta daina jin daɗin kalamansa da duk abin da yake mata. Tana sha'afa da Yazid duk lokacin da take tare da Tahir. Sai da yaji ta yi shiru sannan ya ajiyar zuciya ce, zaki zo gobe da maraice ki amshi kuɗin ko ni yanzu har gida in ka miki, saboda bana son duk abin da zai wahalar min da 'yar ƙanwata. Lumshe idonta ce tana gyara kwanciyarta sannan ta ce, a'a zan zo, ba sai ka zo ba yaya. Kana wani gidan? Ya sanar da ita gidan da za ta same shi sannan suka kashe wayar bayan sun yi exchange ɗin kalamai na sai da safe. Ta jima ba ta bacci ba, tana tunanin irin shakuwar da take sake ƙarfi tsakaninta da Tahir. Wata zuciyar tana sanar da ita hakan ba daidai ba ne, amma kuma sai ta ji haushin zuciyar take ji. Da haka bacci ya sace ta har ta makara a sallah asuba. Takan jima yanzu dama ba ta yi sallah asuba kan lokaci ba tunda suka jone da Tahir, dan raba dare suke wani zubin suna hira. Wannan dalilin ne yasa ba ta tashi ya haɗa breakfast da wuri. Lokacin tashin su Iman na yi ya baro inda yake ya je ya ɗauko su. Shaidu sai surutu yake masa amma bai iya kula shi ba. Ita ma Iman ɗin tunda ta gaida shi ya amsa ba walwala sai bata sake cewa komai ba. Dama kuma ba cika hira da shi suka yi ba. Ita haka take, bata cika yawan magana ba. Tunda ta gani cikin wannan halin ta san akwai abin da yake damunsa. Dadi mutum ne mai fara'a ko da yaushe, ba kuma kasafai kake gane damuwarsa ba. Sai in har ta yi yawa ne. Da wuya ka ga fushi sosai akan fuskarsa. Sanyin halinsa ya fi zafinsa yawa. Har suka iso gida bai yi musu magana ba sai Shahid ma ya gaji ya shiru saboda yunwa da yake ji. Bakin gate ya sauke su ya juya ba tare da ya ce uffan ba. Jiki a mace suka wuce cikin gidan. Momin tasu ba ta falo, ta wuce da Shahid ɗakin ta, ta yi mishi wanka ta shirya shi. Sannan ta zuba mishi abinci ya wuce wurin momin tashi da take ɗakin ta. Wanka tai tana shiryawa don sun yi da Tahir ƙarfe 6:30 za ta isa ɗaukas za ta isa. Ɗaukan shi ce tana mishi abin da ta saba mai duk sanda ya dawo daga school. Dariya yake sosai don jin daɗin abin yake ainun. Ta dire shi tana tambayar sa school. Nan suka shiriri ce da labari tana shiririta. Yana shiriritarsa tana taya shi. Cewa ya, "Momi, ina zaki?" Ta ce, "Ka yi zaman ka wajen Anti Iman, zan je wurin allura in dawo. Ko kana so kai ma a yi maka?" Saurin girgiza kai yana ɓata fuska. Dariya ta ce, "Yawa my love, maza ka gama ka je ka yi wasa." Ta gama da shirin ta zaman jiran dawowa da zai take, amma shiru kake ji babu alamar sa. Gashi girman kai take ji ta kira shi a waya saboda a ganin ta ai ita ce ya laifi ba ita ce ta mishi ba. Na haka akan me za ta kira shi? Amma ita kanta ta san hakan ba halinta ba ne. Wannan sabon hali ne ta kirkiro cikin ɗan lokacin da ba zai gaza watanni ba. Fitowa ta daga ɗakin ta jiyo motsin Iman kicin. Ta nufi kicin ɗin. Ganin ta tana wanke shinkafar tuwo za ta zuba, alamun dai tuwon shinkafa za ta yi musu. "Iman, daga dawowa kin fara aiki?" Saurin juyowa ta yi ta ɗan risina ta ce, "Momi, ina yini? Na zaci bacci kike shi yasa ban shiga ba." Jingina ta yi da fridge ta ce, "A'a, ina shiri ne. Ba ina shiri ne zan fita." Tana rufe tukunya ta ce, "Wallahi lafiya lau, makaranta take. A wannan week din muke sa ran fara jaraba ta shiga SS2." Jinjina kai ta tana cewa, "In yi ɗan mata har za a shiga SS2 kenan. Allah ya nuna mana lokacin daɗin ku. Lokacin daɗin ku bai dawo ba ne?" Ta ce, "I, bai dawo ba tunda ya sauke mu. Ko shigowa ma bai yi ba."
Wuri ta mai Iman ɗin kafin ta ce, bai ce da ke kuma ga inda za shi ba? Bai ce ba. Wallahi momi bai sanar da ni ba, sai na ga kamar ma yana cikin damuwa fa momi. Juyar da idanu ta tana juyawa za ta fice, ta ce mata, zan je gidan Hajiya, ki sanar da shi idan ya dawo. Mamaki ne ya cika Iman ganin momin ta fice ba tare da sanin daɗin nasu ba. Wannan ba halinta ba ne, ko ina za ta ba za ta taɓa fita ba har sai idan shi ne ya bata izini. Ko ina yake kuwa, sai idan asibiti ne fa, wannan to daban ne. Waya take har sanda ta samu taxi ta ɗauke ta suka wuce inda za su je. Tunda ta fito gabanta yake faɗuwa sosai, zuciyar tana raya mata abin da take shirin yi ba daidai ba ne. Wata zuciyar tana gaya mata Yazid bai cancanci haka ba, bai dace ba ta karya dokarsa. Bacin ita ce da laifi, amma da yake shaiɗan ya riga ya fara nasara a zuciyarta, sai take ganin ai ba laifin komai ta mishi ba. Shi ne ya ja koma me ta yi. Har suka iso unguwar gabanta na faɗuwa. Yaƙe kawai take yi, bata san dalili ba. Sallama mai taxi ɗin ta sannan ta wuce wurin gate ɗin. Ba wani bata lokaci sojan da ke bakin gate ɗin ya buɗe mata ta shiga. Sai ta ji gabanta ya tsananta duka. Tun shigowar ta ya ganta, wani matsiyacin murmushi yake saki kafin ya ɗauki wayar sai ya kira. Minti kaɗan ya gama maganar da zai koma cikin ɗakin. Ya kwanta cikin wata kujera three-seater. Ya rufe idanuwansa. Tana shigowa ƙayataccen falon, wani kuku ya fito yana mata sannu da zuwa. Ta ce masa, kai masa magana na iso. Ya rusuna yana cewa ya ce na raka ki ɗakin da yake. Kasancewa ba shi da lafiya. Ba jimawa dakta zai zo ya duba shi. Wannan magana ta ji ya sa ba ta musu ba, ta bi bayan shi. Duk taku guda tana jin kamar ƙirjinta zai buɗe saboda dukan da yake. Har bata san ma sun iso bakin ƙofar ɗakin ba. Gidan gaskiya haɗe shi ma, amma bai kai na Maitama ba. Amma shi ma dole za ka yi ba da kyansa da tsarinsa, ga dukiyar da aka zuba kamar ba a so. Tafiya yayi ya bar ta nan bakin ƙofa kafin ta yi shahadar turawa da sallama a bakinta. Har wani bushewa yawun bakinta yake yi. Buɗe idanuwansa yana kallon ta, ya wani lumshe, sai da ta ji gabanta ya faɗi. Yaƙe ta yi, shi kuma sai kallon ta yake tun daga tsakar kanta har zuwa kafarta. Ta yi mishi kai ainun. Muryarsa ta komawa ta kala saboda tsabar shedanci. Ya ce, "You are welcome, my dear. Please ƙara so mana, sai ka ce wani baƙonki." Duk ta diriri ce ta zauna bakin gadon saboda ba wajen zama da ya wuce nan. Tashi ya zauna har da wani dafe kai yana cewa, "Wash." Kallonsa ce cikin kulawa ta ce, "Yaya, baka da lafiya ne? Me yasa da muka waya baka sanar da ni ba?" Murmushin ɗazu ya ƙara sakar mata yana wani jifarta da shi'umin kallo. Ya ce, "Ba na son ki tayar da hankalinki. Bari ne idan kika zo sai ki sani. Amma ganin ki kadai ya sa na ɗan samu sukunin ciwon kan." Sun koyar da kai ƙasa ce tana jin muryar tasa tana ratsa kunnuwanta. Tana jin daɗin ta. Shiru suka yi su dukan, shi dai kamar zai cinye ta saboda kallo. Nokin haka ya tashi zai buɗe ƙofar, ta saurin riga shi isa tana buɗewa. Kukun da ya rako ta ne ta amshi tire ɗin da ke hannunsa ya juya ya bar wajen. Ta rufe ƙofar sannan ta dawo ta ajiye saman wani tebur da ke gefensa kafin ta ajiye sauran tararta. Yana haɗe hannuwanta da nasu. Suka kalli juna, murmushi ya sakar mata. Sai da ta ji wani iri saboda inda ya taɓa ta. Sakar masa tai tana jin dukkan inda ƙirjinta yake buga. Hankalinta a tashe yake, duk waɗannan abubuwan na me yake mata? Ki sha lemo dear. Maganarsa ta katse ta daga tunanin nata. Tana kallon sa, yanda idanuwansa suke wani irin lumshi haka baki ɗaya ta ji tana neman nutsuwarta ta rasa. Sun koyar da kai ta sanin ta ce masa, ayya yaya, na ƙoshi. Hannunsa ya sa a bakinta ya ce ta yi shiru. Ya ɗora yatsansa a saman bakinsa. Yana jifanta da wani kallo. Jikinta sai ya mutu, bata iya sake musa mishi ba, ta karɓa tana sawa a bakinta. Daɗinsa da sanyinsa ya sa ta lumshe idonta. Komawa ya jingina yana aikin kallonta kamar maye. Lawisa tana fita ba da jimawa ba Yazid ya dawo, har sannan zuciyarsa a kuntace take, kwata-kwata baya cikin nutsuwa. Yana sallama Shedi ya fito da gudu ya makalkale shi, sai ya ji zuciyarsa ta ɗan yi sanyi ba laifi. Cafe shi ya sama yana saba shi suka karaso cikin falon. Daddy, momi ta tafi allura, bata tafi da ni ba. Zama suka cikin kujera yana tallafo kanshi yana masa wasa ya ce, kana so a maka alluran ne? Da sauri ya girgiza kanshi. Daddyn ya ce, to tunda baka so shikenan. Yanzu ka yi sallar magariba? Turo bakinsa ne yana zara ido alamun dai ba.
Ya sha kunu ya ce masa, ban ce maka duk sanda ka ga Anti Iman za ta yi sallah ba, kai ma ka je ka yi? Kamar zai kuka ce, Daddy, ita ma fa bata yi sallah ba. Ina kallon ta kicin tana aiki. Je ka kira min ita ku taho tare. Ya dire daga saman ya ruga kicin ɗin, tana ta aiki lokacin cikin nutsuwa. Ta ji ya shigo ya makale ta ta baya. Rufe miyar ce ta saka magi da sauran kayan kamshin. Shaidu, ba na hana ka shigowa ba sallama ba, kana so in fara wa Daddy ko? Kamar zai kuka ce, na tuba Anti Iman, ba zan sake ba. Sai kuma ya sallama ya faɗa yana kama hannunta. Ta ce, to ya aka yi? Daddy ne ya dawo ya ce ki zo, yana can falo. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.